Tarkashi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wannan rahoton da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin da ɗumi sa. Irin da ya kashin Idris Madaki da kuma Mahmud Salah da ya bushe, wanda ake sa ran ma cewa dai gwamnatin ƙasar ta Libya ƙarƙashin jagorancin sojojin nasu sun dai samu nasarar kama wasu daga cikin 'yan tawayen su Idris Madaki, wanda kuma ake sa ran cewa hadda Idris Madaki daga ciki, amma kuma Mahmud Salah har yanzu dai ba a samu nasarar kama shi ba, amma kuma Idris Madaki ya shiga hannu, kuma wanda gwamnatin ta bayyana akan cewa za ta miƙa su ne ga sojojin ƙasar ta Nijar, tunda asalin su dai 'yan ƙasar ta Nijar ne. Haka kuma zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye da can ƙasar ta Benin da kuma ƙasar ta Najeriya. Shi yasa dai muke so da ku gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe, da kuma yadda gwamnatin ƙasar ta Libya ta fara fitar da sanarwar da kuma nasarar da ta samu gurin cafke wasu daga cikin 'yan tawayen. Amma ma sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakken bidiyon da kuma cikakkun rahoton, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, bari dai mu leƙa sashenmu na tallace-tallace, daga nan kuma sai mu kawo muku cikakken rahoton.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa, matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai kun zo.
Daga can ƙasar ta Libya, ɓangaren Khalifa Haftar da ke riƙe da wani ɓangare da ikon ƙasar ta Libya irin su Benghazi sun fitar da sanarwar kamo wani ɗan tawaye mai suna Mahmud Salah, shugaban ƙungiyar tawaye ta su Idris Madaki, domin su kama su su mika su ga hannun gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Hukumomin Benghazi a can ƙasar ta Libya sun buƙaci a kama Mahmud Salah, shugaban FPL, da kuma mika shi ga hukumomin gwamnatin ƙasar ta Nijar, wanda dai FPL ita ce dai ƙungiyar da suka bayyana akan cewa ƙungiya ce da take fafutuka domin ganin an dawo da tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum da kuma tabbatar da mulkin dimokuraɗiyya ta samu guri a ƙasar ta Nijar, inda a baya-bayan nan ne dai ƙungiyar ta 'yan tawayen ƙasar ta Patriotic Liberation Front wato FPL ta yi barazana kai hari kan cibiyoyin man fetur na ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Idan ba manta ba, wanda su Idris Madakin dai suka sako wannan bidiyon suna barazana kan cewa za su kai hari kan cibiyoyin man fetur na ƙasar ta jamhuriyar Nijar matuƙar idan gwamnatin Nijar bata daina mu'amala da ƙasar ta China ba, kuma kazalika tare kuma da yin gargaɗi akan cewa su gaggauta sakin tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. Sai da kuma abin da ke ƙara cewa al'umma tuwa ƙwarya shine me yasa duk wasu 'yan ta'adda ko kuma duk wasu 'yan tawaye da aka samu suna goyon bayan Muhammadu Bazoum, a wasu ɓangarori ma dai za ka iya ganin su tare da Muhammadu Bazoum a cikin hotuna.
Wannan abin da yana yawan ɗaurewa waɗansu mutane da dama waɗanda ba mazauna ƙasar ta Nijar ba ne su. Shi sa dai masu sauraro, idan kun fuskanci wani abu, za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a sashen mu na comment akan dalilan da yasa za ga waɗanda yanzu suka bayyana kansu a matsayin 'yan tawaye kuma ke ganin su 'yan ta'adda, za ka samu sun ɗaɗɗauka hotuna da tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. Kuma kazalika dai za ka samu sun nuna dai suna goyon bayan da a dawo da Muhammadu Bazoum tare kuma da dawo da mulkin demokaradiyya a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Khalifa Haftar da ke riƙe da wani ɓangare da iko a ƙasar ta Libya, musamman ma dai yankin Benghazi, ya dai bayyana kan cewa ya zama dole su kamo Muhammadu Salah kuma kazalika da Idris Madaki da sauran 'yan ƙungiyar tasu, kuma wanda ake sa ran sun bayyana kan cewa matsakar idan suka kama su za su mika su ne ga gwamnatin ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma a jiya da dare ne dai aka bayyana kan cewa tabbas jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Libya sun kai wani farmaki sansanin Idris Madaki, waɗanda suka samu nasarar kama wasu daga ciki, kuma wanda ake kyautata zaton cewa kamar akwai Idris Madaki a ciki. Da dai har yanzu dai ba sako bidiyoyin mutanen da aka kama ba, wanda dai muna nan muna zaman jira da a sako bidiyon domin kuma mu wallafa muku ku ga wasu daga cikin 'yan tawayen da aka kama. Kuma ana sa ran cewa tabbas daga cikin 'yan tawayen nan fa har da shi kasuwar gumin wato Idris Madaki, wanda dai shi ma yake ikirarin kansa a matsayin mai fafataka, kuma kazalika wanda yake ikirari a matsayin cewa mai yunkurin kare haƙƙin dimokuraɗiyya a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda dai a baya suka saka wani bidiyo suke bayyana kan cewa su fa ba 'yan ta'adda ba ne, kuma kazalika a daina musu gani-gani a matsayin 'yan ta'adda, domin su fa ba 'yan ta'adda ba ne, kawai masu yunkurin kare dimokuraɗiyya ce a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, ba wai suna goyon bayan ta'addanci ba ne, kawai suna goyon bayan da a dawo da tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. Sai dai kuma babban abin da yake cewa al'umma tuwa ƙwarya, musamman ma idan 'yan ƙungiyar ta APL suna bayyana kansu a matsayin cewa su fa ba 'yan ta'adda ba ne. Abin tambayar a nan shine, shin idan mutum ba ɗan ta'adda ba ne, ta kuma ba jami'in gwamnati ba, ta yaya zai ɗauki da muggan makamai kuma kazalika da kakin sojoji, amma kuma ya ce cewa shi ba ɗan ta'adda ba ne? Kowane gwamnati ta riga ta san cewa duk wanda ba jami'in tsaro ba ne kuma gani sanye da kakin jami'ai tare da kuma bindigu a hannunsa, to fa tabbas sunan shi ɗan ta'adda, ko yana so ko da kuwa baya so. Da kuma muka leƙa can ƙasar ta Masar da Qatar na shiga tsakani kan yarjejeniyar tsakaita wuta a Gaza. Masar da Qatar sun ce za su ci gaba da ƙoƙarin shiga tsakani kan yarjejeniyar tsakaita buɗe wuta a zirin Gaza bayan samun martanin farko a hukumance daga ƙungiyar Hamas kan shirin da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya wato MDD ke marawa baya. Ƙasashen biyu ba su bayar da cikakken bayani kan abin da martanin Hamas ya kunsa ba. Kakakin ma'aikatan tsaron ƙasar Amurka John Kirby ya ce ana duba martanin na Hamas. Ƙungiyar da ta ce za ta hau teburin sulhu da zuciya ɗaya. Mun karɓi martanin Hamas da ta gabatar da ta hannun Qatar da Egypt, mun kuma nazartarsa yanzu haka, kuma ina tunanin cewar iya abin da za mu iya yi kenan yanzu, tunda mun sami wannan martani a hannun yanzu kuma za mu yi aiki a kansa, in ji Kirby. Wakilin gidan jaridu da dama ta ce wani wakilin gidan jaridar BBC ta ce wani jami'in Hamas Aziz Turkish ya ce martanin nasu ya buɗe ƙofar cimma yarjejeniya. To amma wani jami'in Isra'ila da ya nemi a saka sunansa ya zargi Hamas da sauya wasu muhimmai sassa na daftarin yarjejeniyar, kuma a haka wajen su tamkar ta yi watsi da yarjejeniyar ne. Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi Isra'ila da Hamas kan cin zarafin yara. A karon farko Majalisar Ɗinkin Duniya ta saka Isra'ila da Hamas cikin jerin ƙasashe da suka aikata abin da ake kira abin kunya da cin zarafin ƙananan yara. A cikin rahotonsa na shekara-shekara kan yadda tashe-tashen hankali ke shafar yara, sakatare na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce yankin da ake yaƙi da ake yi a Gaza ya haifar da cin zarafin yara da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin duniya. Gwamnatin Isra'ila ta mayar da martani a fusace bayan ɓullar labarin shirin ɗaukar wani mataki a makon jiya. Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu ya bayyana mataki na Majalisar Ɗinkin Duniya a matsayin wasan kwaikwayo. Ita ma dai Majalisar Ɗinkin Duniya na sakin sunaye ne domin kunyata duk ƙasar da aka samu da laifi irin wannan. Sai dai kuma dubbannin al'umma da dama a ƙasashen duniya suna nuna goyon bayan su da a takaita wuta. Sai dai kuma yanzu dai ƙasar ta Isra'ila dai kamar tana neman ta waje ƙulla-ƙulla Wanda kuma har yanzu dai ƙungiyar Hamas ta ce ita ma fa a shirye take, kawai dai sun nuna sun miƙa wuya ne domin a zo a zauna a teburin sulhu, sakamakon irin yadda ake kashe ƙananan yara da kuma mutanen da ba su gani ba. Amma idan shekara za ana fafatawa, ƙungiyar Hamas ta bayyana cewa kan ita a shirye take in za ci gaba da fafata daga nan har tashin duniya. Sun bayyana kan cewa su fa a shirye suke domin ci gaba da fafatawa. A halin da ake ciki dai, ƙasar ta Palestine, wasu ƙasashe daga cikin ƙasashen duniya sun fara nuna goyon bayan su ga ƙasar ta Palestine domin a kafa ta a matsayin halattacciyar ƙasa mai 'yancin kai bayan mamaya da aka yi